Kada ku manta ku danna mana subscribe danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka.
Sanyin safiyar nan na samu wani sababbin labarai wanda za a ci gaba da riƙe mutane iya zato. Wannan shi ne dalilin da ya sa na fito da gaggawa domin in ƙara kwantar da hankalin matasanmu 'ya'yan jam'iyyar APC akan maganar shari'a. Kwamishinan shari'a na jihar Kano ya yi taron 'yan jaridu, ya sake jan 'ya'yan jam'iyyar NNPP da igiyar zato. Saboda haka mutane su gane, su fahimta, duk abin da za a faɗa an faɗe shi bayan an yi hukuncin Court of Tribunal kafin Supreme Court. Kuna garin nan an ce America, Majalisar Ɗinkin Duniya, wane ne, kowa da kowa ya yi magana kan cewa wai a bawa Abba kujerarsa. Abin da mutane suka kasa ganiya shi ba magana ce ta a bawa Abba kujera ba, magana ce ta shari'a, magana ce kuma ta hujjoji. Kuma dukkan abin da za a gabatar an gabatar, duk abin da za ku karanta ku faɗa, hukuncin dai shine guda ɗaya. Cross appeal ɗinmu ya janye dukkan wani gutsur-tsoma. A ƙaddara a ce Court of Appeal ma a ce ta ce ta kori shari'ar tribunal, to ɗauko kuma hukuncin cross appeal wanda aka yi na Abba ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, bai halatta kuma ya tsaya takara ba. Waccan kotun ita ma ta jaddada haka, ta ce ba ta da hurumi. Saboda haka mun yi cross appeal, mun je kotun da take da hurumi, kuma ta tabbatar da haka, ta kori Abba a matsayin gwamna, kuma wannan abin yana nan a rubuce. Saboda haka ina kira gare ku, ku kirawo yaranku, magoya bayan ku wanda suka shekara da shekaru su ne muku bauta, su ne muku wahala, da mutane suka zuba dukiyoyinsu, suka yi huluna da Kwankwasiya, suka yi riguna, ku taimake su. Kar ku ja su da yaudara, ku yi abubuwa da dama. Sannan kotun ƙarshe, Supreme Court, kotun Allah su zo ta hukunci ta ƙara tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ku bar yara suna zage-zage, ku yaudare su, su dinga cewa rabon su ya zo amma an janye musu. Ku ba su haƙoƙonsu. Abba dai tafiya ta zo, tafiya ta tafi, babu wani abu da zai canja a game da wannan hukunci, domin an riga an yi hukunci. Idan an je review za a yi na hukuncin da Supreme Court ta yi, kuma a cikin wannan an tabbatar da Abba ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Sannan akwai wata rana a cikin kaba. Wallahi ina so in tabbatar muku akwai mugunta a cikin abin da ake so a yi wa 'ya'yan jam'iyyar NNPP, musamman 'yan majalisar tarayya da sanatan su guda biyu, sannan kuma da 'yan majalisun jiha. Tun da wancan tsarin da aka yi na tabbatar da Abba a matsayin ɗan takara, wannan doron shi aka bi aka tabbatar da dukkan 'yan takarkarin jam'iyyar NNPP. Saboda haka idan an je Supreme Court ta ƙara tabbatar da hukuncin Court of Appeal, to ina mai tabbatar muku abin da ya faru a kanmu a Zamfara, gwamna ya tafi, 'yan majalisu suka tafi, sanatoci suka tafi, 'yan majalisar tarayya suka tafi, to shi ma tarihi sake maimaita kansa a jihar Kano. Za a wayi gari babu tarihi, babu maganar jam'iyyar NNPP. Wannan nayi ne ba wai don suka ko don wani ba, ina son duk mai hankali ya tsaya fuskanci bayani na. Ba magana ce ta faɗan magana ko ta zagi ko ta mai da martani ba. A tsaya a fahimci ni, ba suka ne ba. Na gaya muku gaskiya ne, ku gaya masa gaskiya. Idan kuma an je, to mugunta aka yi wa wa'annan mutane. Mu kuma fatan mu ma a je din domin mu karɓi kujerun mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aminu Sale Ungogo, shugaban gamayyar ƙungiyoyi na jihar Kano. Da fatan duk ɗan jam'iyyar APC zai kwantar da hankalinsa ya jira ƙarshen watan gobe a rantsar da Gawuna cikin aminci, mu zo mu gina abin da ya kamata a jihar Kano, mu taimaki al'ummar jihar Kano. Wassalamu alaikum.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.